All of us should be here. You know, it will be a very big crowd. Sai mu bar musu biyu, sai mu dawo da area office. Cewa mu zo mu haɗu nan mu tattauna a kai, don abin ya wuce hankali. Meeting da muka yi na farko, sai aka yi ƙiyasi cewa a rubuta takarda, takarda kuma ta ƙorafi. In an rubuta takardan, sai a samu mutane su je su kai ofishin NEPA cewa gaskiya 106,000 halin da ake ciki yanzu a biya na wuta ba za ta sabu ba. Sannan kuma a wannan meeting mun yi ittifaki cewa a yi muna yanka na bai ɗaya, a ce da mai ƙaramin ƙarhi da mai babban gida da mai ƙarami, kowa an raba 106,000. Muka ce ba adalci ba ne. Saboda haka ya kamata abin da ya kamata a yi adalci, ko dai a sa ma kowa mita, ko kuma a auna abin da kowa ya sha, a tambayi kuɗi gwargwadon abin da mutum ya sha. Wannan kenan. Sai kuma muka yi ƙorafi akan bayan ka yadda ka amince ga abin da na sha, sun ce eh to ka bayar. Misali, an kawo maka bill na 20,000, sai ka ce a'a, baka sha 20,000 ba, 10,000 ka sha. Sai suka yadda suka ansa. To wannan 10,000 kuma sai a tara maka ya zama bashi. Wasu mu suna nan ya kai 800,000, 900,000, wani ma ya kai miliyan. Shine shi ma muka ce wannan ba adalci ba ne. Sannan ma a ƙare ta gaba ɗaya, shin cikinmu da wa aka yi shawara a sa mu band A, a canza mana kuɗi biya unit daga 51 zuwa 209? Duk shi ya kawo mana wahala. Ya kamata a ce kasuwanci kana yi tsakaninka da mutum, ka kira shi ka ce to abin ga da nake sayan maka ta canza, yanzu za a mai da kai kaza, kuma ga abin da za ka biya. Shi in kana shi wanda zai biya din, in ya ga yana iya ya ce ya yadda, in bai iya ce a'a, ku banni inda nake da. To gaskiya mun yi ittifaki mu kan in dai ba sassauci za mu samu ba, to wanga band A da aka mai da mu gaskiya ba za ta sabu ba. A ce mafi ƙarancin albashi na 70,000, amma a kawo maka bill na 106,000, ya wuce hankali. Saboda haka waɗannan ƙorafe-ƙorafe su muke da su, kuma muka rubuta takarda. Insha Allahu daga nan za mu je ofishin NEPA mu ba su takarda kuma mu ƙara gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu. NTA feeder line ne, ana da transformomi 32, kuma ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda kusan kowace transformer tana da representative. Mun riga mun yi group, mun yi documenting sunayen mutane. Yanzu haka mun san kusan sama da 200 waɗanda abin ya shaha, waɗanda ma muke da su rubuce kenan tare da mu. So a taƙaice abin da ya faru kenan, kuma insha Allahu za mu je mu same su, mu ba da takarda, kuma mu gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wato daga cikin bayanin da ya ɗan rago, a ranar da za a yi taron farko, sai da muka gayyato su 'yan NEPA ɗin, da su muka zauna a nan cikin masallaci, muka fara gaya masu kokenmu, 'yan NEPA na area office da na nan Runjin Sambo, da su muka zauna nan muka gaya musu babu adalci cikin wannan bill da suka kawo mana. Allah ma ba don bai iya ba, amma ya yi yatsun ga ba ɗaya ba. To ya za ka zo kai mutum ka ce ka caji mutane kowa 106,000 gami da VAT? Ai ba justification. Albashi in ana so a caji 600,000, to a yi albashi ya kai 500,000, a inganta kasuwanci, ko ya zo da sauƙi ga 'yan kasuwa da sauransu. Amma babu adalci cikin wanga bill ɗin, a taƙaice kenan. Wanga bashi shi ma mun gaya masu ranar cewa in an sa mita, an nuna cewa zai rinka shiga cikin mitarka, ana ragewa sannu sannu. Mun gaya musu ba mu yarda da wannan ba. In an sa mita a koma fresh, ga a ɗauko bashi a loda ma ga mitarka, duk ka sa kati sai an rage wani abu. Saboda wanga bashi ba shan shi muka yi ba. Kamar yanzu wanga 100,000, yanzu in ka biya abin da ka biya, wannan abin adda saura, ai ma plusin yanzu yana nan ya ƙaru wajen dubu abu cikin kokenmu. Amma akwai gaba, muna iya rubutawa mu tura gaba can za a iya. To daga cikin rubutawa gaba ɗin, ai mun shawarar mu rubuta zuwa ga NERC, suka ce a'a, ai sai in abu ya gagara tsakanin kwastoma Da su NEPA, sannan a kai NERC.
To masu kallon mu, yau ga muna a ainihin Kaduna Electric, wanda muka fi sani Sultan Abubakar Road, wadda hukumar wuta ba da wutar lantarki ta wadda ke ba hukuma Sokoto North Local Government waton ainihin wuta, inda mutanen unguwar Gidan Igwai suke da ƙorafi akan yanayin da aka sa su na ainihin tsarin ba da wutar lantarki ta wannan lokaci, inda suke da kashi-kashi, mataki na ɗaya, na biyu, na uku, mataki na A, B, C, D, har dai zuwa ƙarshe, inda su mataki na A aka kai su, wanda ake kira da Band A, inda a yau yanzu sun yi ƙorafi ne akan yanayin yadda ake kawo musu wuta. Lallai ana ba su wuta, amma ba a shawarce su ba ta yanayin yadda za su ba da wutan. So a yanzu kuma ga sunan sun zo don gudanar da ƙorafinsu bayan sun fito daga ainihin can a ward ɗinsu na area. So ga sunan yanzu sun zo a ainihin mataki na local government don gudanar da ainihin nasu ƙorafi a kai, inda suke dakon ainihin shi area manager ya zo saboda gudanar da wannan ƙorafi nasu. Za ku ji ainihin yadda abubuwan ke kasancewa. To masu kallo, bayan ganawa da ofishin area manager a ainihin Sultan Abubakar Road na hukumar ba da wutar lantarki ta ƙasa, inda yanzu kuma ga mu nan mun zo a ainihin babban ofishi na Kaduna Electric, waton ainihin regional office na Sokoto State, inda za mu ga shi ainihin regional manager saboda gudanar da wannan ƙorafi da ainihin su waɗanga mutane na unguwa, wato Runjin Sambo, Gidan Igwai, wato waɗanda aka fi sani da NTA Feeder Line Customers. So za su gabatar da ainihin ƙorafinsu a nan regional office.
Nan wurin can. Ko dai nan waje ba? Ok, kun ce babu.
Tafiyan mu ta samo asali ne tun daga lokacin da aka kawo mana bill na NEPA na watan Oktoba na wannan shekara. To da muka ga bill, gaskiya hankalinmu ya tashi, saboda yawancinmu ƙananan ma'aikata akwai su da yawa cikinmu da ƙananan 'yan kasuwa. Sai aka kawo mana bill cewa mun sha wuta na 106,000, kuma cewa sai mun biya su. To daga nan ne muka yanke shawaran mu je mu yi zama, kuma muka yi zaman cikin iko Allah. Allah ya haɗa kanmu akan cewa to abin da ya kamata mu zo mu sami su hukuman wutar lantarki mu gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu akan cewa ba daidai ba ne wannan bill da aka kawo mana. Duk da to bayani dai da suka yi mana, mun taho mun ba su takarda cikin ƙorafe-ƙorafen da muka bayar na wannan bill na 106,000. Sannan kuma ƙorafi na cewa tattara maka bashi da za a yi, an yi al'amari ne na kasuwanci, ka biya kaza, a'a kaza zan iya biya. Cikin 20,000 misali ka biya 10,000 all over the year, sai a yi ta tara maka abin da baka biya ba, baka yarda da shi ba. Yawancin mu a bill ɗin mu in ka diba wasu sun kai miliyan wai tsohon bashi, wasu 600,000, 800,000. Yana daga cikin ƙorafin mu. Sannan cewa a haɗa a yi bugun goro, cewa da talaka da mai kuɗi, wani gidan shi AC sun kai 20, da kai da ƙila ko fanka ma ƙila tsohuwa ce ba ta yi ɗaya ba, a ce kowa sai ya ba 600,000, muka ga ba adalci ba ne. So da muka gabatar musu, mun yi zama da shi area manager, regional manager yanzu. Cikin bayanan da ya yi mana ya nuna cewa lallai akwai ƙamshin gaskiya cikin abubuwan da muka faɗi. Sai dai abin da muka lura da shi ne abin ya fi ƙarhinsu, tunda ya nuna mana cewa kamar policy ce ta gwamnati cewa sai an sa mutane Band A, wanda yake Band A shi ya kawo ƙarin kuɗin wuta har ya kai 106,000. Mu kuma abin da muka nuna cewa to ai ba dole ba ne abin da za a sayar maka baka da ƙarhin saye a tilasta ka lallai lallai sai ka saye shi. To mun nuna musu gaskiya ba haka ba ne, bai kamata ba. Saboda haka in ma ba za a sassauta yanda za mu iya biya ba, to a mai da mu band ɗin da bai hi ƙarhin mu ba. Amma ya nuna tun da gwamnati ce ta policy, alkawari ta yi na cewa duk gaba ɗaya ƙasa sai ta ba da wuta awa 24 sati, to kuma son take ta cin mai. Mu kuma muna ganin akwai kuskure akan haka nan. Gaskiya a taƙaice Abin da muka tattauna kenan, abin da muka gabatar kenan, kuma da abin da muka tattauna da shi kenan.
Kuma ni ne sakatare na wannan movement na NTA Feeder Transformer. Muna da transformer 32 ƙarƙashin wakilcin da muke, insha Allah.
To gashi kun kai korafi wurare da dama, kun zauna da shugaban samar da wutar lantarki na yanki a iya cewa na nan Sokoto. Zaman naku, ko kun gamsu da irin bayanan da kuka samu daga gare shi?
To alhamdulillah, kamar yadda chairman ya yi bayani, mu dai wakilai ne na mutanen da ke amfani da wannan feeder din, kuma bayanan da muka zo da su ba bayanai ba ne na individual mutum, a'a, sai dai individual mutane aka tattaru aka ce mu zo mu tattauna kan wannan abubuwa, kuma mun kawo korafi. Amma gamsuwa, kaga ba mu cewa mun gamsu a yanzu, sai in mun ga bukatun mu sun biya. Bukatu, kamar da cewa mai faɗi, bukatu ne wajen guda biyar muke da su, wanda ke mun sani ba mu da waɗanda ke iya biyan waɗannan 106 ɗin, ba mu iya biyan su. So idan dai ba an ja mu baya an ce ba za mu biya wannan abu, kila aka ce mu biya abin da muka ga muna iya biya, ai buƙata ba ta biya ba.
To idan har ba ku samu haka ba, wani mataki za ku ɗauka?
Eh to, ka san komai na doka ne. Kuma mu 'yan Najeriya na wanda muke son kowa, ba mu ba, kowa ma ya bi doka. Shi yasa muka hau wannan matakin. Wannan da shine mataki na biyu baya ga mun tattauna a unguwa. So yanzu daga wannan kuma sai mu ɗauki action ɗin da shi ne doka ta samu yi, wanda ke possibly kila za mu je NERC da wasu wurare da sun kai dacewa mu je a dokance.
Eh, alhamdulillah, sun kawo korafi, kuma mun zauna da su mun tattauna, kuma mun samu fahimtar juna, kuma insha Allah kuma yadda suka kawo a rubuce, mun fahimci juna, kuma za mu ba su amna sakamakon zaman da muka yi amsa, kuma wanda yake abubuwan wanda yake an tattauna kuma an fahimci juna, kowanne ya ji daɗi da mu da su ɗin, kuma mun ji daɗin yadda suka kawo ƙorafi. Kamar yadda muka gaya musu dama, koyaushe kada a riƙa ɗaukar law into the hand. In akwai wani ƙorafi dama a kawo shi a rubuce. So kuma abin da suka ɗin mun yi yaba da shi, kuma mun duba ƙorafe-ƙorafen, mun ga abubuwa ne wanda yake abu ne wanda yake dukkaninsu za a samu fahimta kuma za a samu solution Allah su yarda.